Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna A Zatona, kashi na 17. Wanda marubuciya Jidda Lawals ta rubuta, muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ko kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A falo ya yi Bilal ne a tsaye ƙiƙam kamar wani tsohon soja, su kuma suna lafe a kan kujeru kamar waɗanda aka kama sun nannaga wa sarki ƙarya. Daga yanayin fuskar shi da take a cune, yadda bakin shi yake kumfa, za ka san cewa fada yake yi musu, fada kuma ba na wasa ba. Tunda nake da shi ban taɓa ganin faɗan shi ba sai yau. Janan tana yawan cewa yaya Bilal yana da fada, duk da cewa ba ka sanin faɗan shi sai ka mugun taɓo shi, sannan ko da alamun yau kan an taɓo shi. Daidai na kaɗa kaina na fita. Yau ƙofar gidan na Anti Sara a buɗe take. Abin mamaki, na tura ƙofar na shiga, tana kicin. Yanayin gidanta, da ka shiga kicin za ka fara tararwa, sai falo da kuma bedrooms. Ta dago ta kalle ni lokacin da na shiga, ta ce, "Ƙofar a buɗe take, shi yasa na shigo kai tsaye." Ta ce, "Babu komi. Ina tsammanin Mima ce yanzu, shi yasa ya aka yi?" Na mika mata ledar hannunta, dama abincin da yaya ya kai ni ya ce na kawo miki. Murmushi na ga ta yi wanda ya bani mamaki, ta ce, "Da kin bar shi kunci, kin ga abinci ma nake shirin ɗora yanzu." Na ce, "A'a wallahi, ai guda biyu ne ya kawo." Ta ce, "To shi kenan, na gode. Ya Janan ɗin?" Na ce ta koma barci. Daga haka na juya na fita daga gida. Har na koma can ya faɗa yake, "In faɗa muku gaskiya, ba zan ɗauki wannan cin mutuncin ba. An faɗa muku ita aiki ce ko kuma bata san ciwon kanta ba? Waye bai san tana da asma ba? Da za ku bar ta ta yi aikin da zai tado mata da shi?" Ya dire magana yana sauke numfashi cikin ɓacin rai. Rahimu ce ta samu ta yi magana ta cikin su, "Kai haƙuri, hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ita ce ta ce za ta yayi." Don ma kafin ta ƙarasa ya katse ta, "Ke kuma saboda rashin hankali sai kuka bar ta ko? Na fa san abin nan ba tun yau ba yake faruwa, ina sani. Iyaka gudun ruwanku ne kawai nake so in gani. Wallahi tallahi kun ji rantsuwar da nai, ba zan yi kafara ba. Idan makamancin haka ya sake faruwa, gaba ɗayanku sai kun bar min gidana. Kuma daga yau duk wadda take son yin girki ta shiga ta girka abin da za ta ci. Ban yi mata iyaka da komai na gidan nan ba, amma kuma kun gama cin abincin Janan, ba za ta ƙare muku girki ba. Haka ko tsinke da ta tsince a gidan nan da sunan shara ko gyara, zaman ku a gidan nan ya ƙare. Kun dai ji na faɗa muku." Ya wuce ɗakin sai da sauri kamar kububuwa, tare da mai da ƙofar ɗakin ya bugo ta da ƙarfi, suka ci tashin duniya ake shirin yi. Mu kuwa duk muka bi bayan shi da kallo baki a ɗage. Maimakon hakan ya zame musu darasi su ɗan saduda ko da na ɗan lokaci ne, ina tun zira su ma yayi. Adi ta fara jan tsaki, "Aikin banza, yau mun taɓa matse ta muka ce dole sai ta mana girki ko aiki? Kashi za mu bata idan bata mana aikin ba ne, har da za a zauna ana zagin mutane akan wata banzar bazara? Gidan banza da na wofi. An faɗa musu mu ba mu da gidan iyaye ne da za a zo ana zagin mu ana mana gori?" Salama ta cafe maganar, "Kidima dai kya faɗa, aikin banza da na wofi. Da dai a ce ba mu da gidan uban ne sai mu ji haushi. To mun gode Allah muna da gidan uban, kuma ba inda ba a san zaman mu muke zaune ba. An faɗa mishi mu mabaratan abinci ne?" Rahima kuma tana ta ƙoƙarin sanya su su yi shiru a ɗan tsorace. "Da Allah ku yi shiru mana," ko kuma ta ce, "Don Allah ku yi hankali, kada ya je ku ya sake fitowa." Na girgiza kai lokaci kai kawai, wato shi dai mai rai ba a taɓa iya mishi. Allah ya kyauta. Na bar nan na koma ɗaki, har yanzu Janan barci take yi. Na duba cikin kayanta na ciro doguwar rigar leshi mara nauyi, na ɗauki kayan. Na shiga ban ɗaki na sanya na fito. Na sake zama a gabanta. Har bayan sallar lasar bata tashi ba. Bayan na yi sallah na zauna na ci abinci da yawa ya kawo mana. Na mai da sauran na rufe da na ƙoshi. Ina na zaune na ji karan buga ƙofa, na tashi na buɗe, ga mamaki na Anti Sara ce a tsaye da kwando a hannunta.
Na mata sannu tare da bata hanya ta shiga cikin ɗakin. Ta ce har yanzu bata tashi ba. Na ce wallahi har yanzu. Kila an haɗa mata da allurar bacci ne. Take da kai idanunta akan Janan ɗin. Allah ya bata lafiya, na ce amin. Ta min nuni da kwandon da ta ajiye ta ce ga wannan, idan ta tashi sai ta ci, ba yawa. Na ce Allah ya saka da alkhairi, ta amsa tare da tashi ta fita. Na bi bayanta na mai da ƙofar ɗakin zan rufe, su Rahima suna falo a zaune har yanzu. Ta wuce ta gaban su, ina tunanin ba su cika shiri da su ba, ƙila ma hakan ce ta goge mu. Ko kuwa wani abu ne na daban. Na ga kwana biyu kamar ta ɗan sassauto. Sai wajen ƙarfe 5 sannan ta farka, jikinta ya ɗan yi ƙarfi ba kamar ɗazu ba. Na taimaka mata zuwa banɗaki ta wanka da ruwa mai ɗumi. Bayan ta fito na zuba mata abin da Anti Sara ta kawo. Wani irin abu ne ta yi da kifi, ban ma san sunan shi ba, kamar ta soya kifin amma kuma da dahuwar ruwa ce. Ga veggies nan da ya sha tashin ƙamshi kawai yake. Na zuba mata na samu na ɗanci ta yi sallar azahar da la'asar da aka yi tana da la'asar da aka yi tuntuni ta riga tana bacci. Na ballo maganganunta da aka rubuta mata ta sha, ta zauna a gefen katifa ta ɗauki wayarta da tun ɗazu sai gajiya ne na saka ta a silent saboda yadda ake kira. Umma ta fara kira ta je umara kamar shekaran jiya, na ji Janan ta ce ta tafi. Bayan sun gaisa ta tabbatar mata da lafiyar ta lau yanzu, ta miƙo min wayar muka gaisa da ita. Bayan mun yi sallama ne ta amshi wayar ta kira ya Almo, ni kuma na ɗauki wayata ina game. Bayan sallar magariba ya Bilal ne ya sake shigo mana da abinci, chips ne da miya da gasasshiyar kaza. Nan ma na sake zama na zuba mata dogon sharhi akan aikin gida. Ya faɗa ya ƙara maimaitawa daga wannan rana kada ta kuskura ta sake cewa za ta yi ƙoƙarin kowane irin aiki ne in dai na gidan nan ne. Ashe wai gyaran gida ne suke yi saboda matsowar azumi wanda ake tsammanin ranar Litinin ko Talata za a tashi da shi. Ita ta fara ɗauko maganar a yaƙin tun daga farko ranar Alhamis bayan ta koma gida. Shine sun shiga can cikin gidan wani ɗaki da suka maida ɗakin tarkacen kawai za su gyara shi da niyyar da azumi za a dinga taruwa a can ana sallar tarawi. Suna fara aikin suka fara zamewa ɗaya bayan ɗaya har suka barta. Wannan ƙurar da ta shaƙa ita ce ta tado mata da asma. Allah ne ya taimaka da asubahin washe garin yau. Ya Bilal da ya dawo jiya da daddare ya leƙa ɗakin, kasancewar bai samu ya ganta ba da ya dawo shine ya fara samun ta cikin mawuyacin hali da Allah kaɗai ya san abin da zai faru. Bayan mun ci kaza da chips mun yi na kwanciya muka yi tun wajen ƙarfe 9n dare don ba ƙaramar gajiya muka yi ba daga ni har ita. Ta kalle ni lokacin da nake ta faman buga keyboard ɗin wayata ina tura Muhammad sako tun wayar da muka yi da safe. Ba mi wata ba yanzu. Haka text ɗin da ya tura min lokacin da muna asibiti bai sake tura wani ba, ni ma ban sake tura mishi ba saboda ban samu kaina ba sai yanzu. Bayan na tura mishi ne idanuna suna sauka akan hirar da muka yi da shi. Rabon da ga text ɗin shi a wayata kusan sati 2 kenan, haka ma kira. Tuni ina tura mishi text har na gaji na hakura kawai na koma gefe ina jiran ya sake waiwayata. Janan ta dafa goshina ta ce ke ma fa kamar baki da lafiya, jikinki zafi sosai. Na kai bayan hannu ina dafa wuyana lokacin lau. Ina tunanin kawai yanayin nan ne ko kuma mura, kin san yadda mura ta take. Muna hira kaɗan kaɗan da ita dai har bacci ya kwashe mu. Washe gari ma haka Janan ta kawo Washe gari ma haka Anti Sara ta kawo wa Janan abin kari. Bayan fitar ta muka koma gefe ni da Janan muna gulmar kirkin da ta yi kwanan nan. Allah da gaske dama can tana da kirkinta kafin zuwan Anti Rahima kenan. Tana zuwa kwata-kwata sai ta kulle kanta a gidanta. Ina tunanin jininsu ne bai zo ɗaya ba, cewar Janan tana shan roman naman kan da ta kai mana. Ni kam na kasa cin komai sai sandwich da na samu na ci.
Ta yi filling da sauce ɗin ƙwai da kuma sardines na gwangwani, ga cucumber a ciki. Rabin shayin da ta haɗo mana da nake ta kurɓa kawai. Tashi na yi bakina salam babu salam babu daɗi. Ga wani shafal da nake ji na kamar babu laka a jikina, ko kuma idan aka hure ni zan iya faɗuwa. Gefen kaina bugawa yake yi tun ƙarfin shi idan na ɗan motsi. Jiya da zazzaɓi na kwana a jikina, ga wani jiri da nake ji idan na tashi. Daurewa kawai na yi muke hira da Janan, amma Allah kaɗai ya san yadda kaina yake sarawa. Ita kam jikinta ba da ƙwari, tabarkalla. Kamar ba ita ba ce ta sha jinyar nan jiya ba. Da safe su Rahima sun leko sun mata sannu da jiki suka ƙara gaba, kamar ma unguwa muka suka fita. Don mu kaɗai muka yi ni a gidan, sai bayan isha'i suka dawo. Janan ce ta takura kan sai mun fita bakin titi mun sayo tangerine da mango. Na ce wai ke ma ga Ahmad nan, ki tura shi mana. Ta ce ke za ki fita ki gadin gidan ko? Yadda yaya zai dawo ya tadda baya nan ya tsige ni da raina ko? Na ce to yanzu kina tunanin idan ya dawo ya ga bamu nan ba zai tsige ki da ran naki ba dai? Ta yi dariya kawai, sista ki taso kawai mu tafi, babu abin da zai faru. Ni fa bana jin daɗin jikina wallahi, ai na yi ƙoƙari. Kusan awanni na 48 ba tare da na taka zuwa waje ba. Na jefa mata rara, da can kuma da kike fin sati ma ba tare da kin fita ba fa. Ta ce wannan ai ya bambanta da wannan. Don Allah ta so mu tafi, lokaci kar ya dawo. Duk da ban so ba haka na tashi na bi bayan ta muka fita. Har yanzu ina jin jikina ba daidai ba. Duk da dai tun da na sha paracetamol da yamman nan zazzaɓin ya sauka. Amma har yanzu ina jin jiri kaɗan kaɗan da kuma ciwon kai. Can bakin titi muka fita muka siyo duk abubuwan da idanunmu suka ɗora ido a kansu. Niki niki haka muka juya gidan hannuwa cike da ledoji. A hankali muke tafiya kan titin, yanayin unguwarsu kamar GRA haka take. Da rana ma baka cika ganin mutane suna shawagi ba balle da dare. Yanzu ma sai jifa-jifa muke ganin mutane, sai kuma ababen hawa da suke ta wucewa. Wasu na fita wasu na shiga. Gab da za mu shiga gida na tiris na tsaya sakamakon wata mota da na hango can gaba kaɗan da gidan. Idan ba don wata stika da ke bayan motar da an rufa bontu da aka rubuta "Born to Fight" ba, da cewa zan yi ba ita ba ce. Sai dai wannan babu tantama motar Umar ce, amma me zai kawo shi nan yanzu? Janan tana tambaya ta lafiya, amma hankali na baya wajenta. Wayata nake ƙoƙarin cirowa a tunanin ƙila ya kira ni. Ban ji kiran ba. Yanzu haka ma ƙila ni yake jira ko wani abu. Amma babu kiran Umar a wayata, babu alamun shi. Na kalli Janan ina nuna mata motar da yake akwai haske da ƙwayayen da ke ƙofar gidan. Gidajen unguwar suke buɗawa. Take ta gane motar ce, ta ce kai, kamar motar Umar ɗinki fa. Babu ko tantama na ce motar shi ce, amma me yake yi a nan? Ko kira na fa bai yi ba. Ta ce ko dai ba shi ba ne. Da sauri na girgiza mata kai, gaba ɗaya na rasa akan abin da ya kamata in yi tunani a lokacin. Haka kawai na ji jikina ya ɗauki wata iriyar rawa, ba kuma zazzaɓin da nake ji ba ne ya haddasa ta. Ba tare da tunanin komai ba na ji na fara da ɗaga ƙafafuwa na zuwa motar. Duk taku ɗaya rawar jikina ƙaruwa take yi, haka bugun zuciyata yake ninkuwa. Ban san tunanin me nake yi ba da na tunkari motar gadan-gadan ba, amma ban shirya wa ganin abin da idanuna suke gani ba, ban shirya ba. Umar ne kamar yadda na zato zaune a gaban motar. Sai dai ba shi kaɗai ba ne kamar yadda na zato, tare suke da wata ba wata bace illa Halimu, a zaune ma zama na rashin ɗa'a saboda kusancin su, kamar a kan cinyarsa take zaune saboda irin zaman da suka yi. Ba wannan kaɗai ba, daidai lokacin da wata mota ta danno cikin layin a sukwane haskenta ya dallare gaban motar, daidai lokacin da bakinsu ya haɗe da kiss, hannuwan shi ya jawo a wuyanta da bayanta. Na ji kamar an katse duk wata magudanar jini a jikina, ban san lokacin da kayan hannuna suka zube ba.
Inna lillahi, mai idanuwa na suke gani a haka? Da sauri na kai da kaina don ba zan iya kallon irin wannan baɗalar da ke afkuwa a gabana ba. Tunanin farko da ya jirar min shine in kwashe kayana da suka zube in kasa in wuce a wajen, tunda dai bai dai san ba su san da kalar wainar da ake soyawa ba a wajen. Sai kuma na ga ina don haka. Kafin ma in sake yin wani tunani na ji kafafuna sun ɗauke ni zuwa wajen motar. Na tsaya a daidai wajen da direban yake zama na bubbuga. Sai da suka ɗauki lokaci kafin aka yi ƙasa da tint ɗin gilas ɗin da aka saka aka rufe motar. Umar ya zuro kan shi waje, yadda idanun shi suka waro cikin gigita ya sa na ji wata iriyar tsanar shi ta cika min rai. Me yasa ma zai yi min haka? Da sauri ya fito cikin motar yana wani kame-kame yana, "Sweetie, me yake yi a nan?" Ya tambaya cikin rawar murya. Na daure na cije na tattaro duk wani ƙwarin gwiwar da ya rage min na ce, "Oh, wai za mu wuce ne, sai na ga kamar motarka. Na ce bari in tabbatar, ashe kai ɗin ne, me kake yi a nan? Na yi tunanin kana Kaduna." Ya fara shafa bayan wuyan shi yana wuri-wuri da idanu. Ya ce, "Ai ɗazu na dawo, tun da na tafi ban dawo ba sai yau. Ai ayyuka ne suka yi yawa. Kusan sati na ɗaya ban ɗaga wayata ba saboda aiki yanzu. Yanzu ma wani abokina ne a unguwar nan na zo gani. Ai ban ma gane layin gidan su ƙawarki ba ne saboda duhu. Me kike yi a unguwar nan? Na yi zaton ai kina can shika." Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.